Mutane da yawa suna amfani da YouTube, amma da yawa ba su iya amfani da filter ba. Amfanin wannan filter shine idan za ka nemo bidiyo sabo wanda aka yi shi watakila wannan satin ko kwana 2 da suka wuce, shine amfanin filter. To, a wannan bidiyon zan nuna maka yadda idan kana neman bidiyo a YouTube ba za ka nemo tsohon bidiyo ba, za ka je ka nemo bidiyo wanda watakila aka sake shi yau ne ko kuma bayan sati ɗaya ko kuma wata ɗaya da suka wuce aka saki bidiyo. To, duk zan nuna maka yadda ake amfani da wannan filter. Mu shiga dan na nuna muku. Shiga cikin YouTube ɗinka, kana shiga YouTube ɗin haka, idan yanzu ina so na sami bidiyo wanda aka yi shi wannan satin ko yau, misali bari in zo rubuta misali how to use CapCut misali. Kun ga idan na ce how to use CapCut, kun gani yana nuna min bidiyoyi tsofaffi. Kun ga wannan shekararsa ɗaya da suka wuce, wannan shekara 3 da saka wannan bidiyon. Watakila to CapCut ɗin sun yi canji. Kun ga wannan wata 8 ma da saka shi. To, ya za in nemo sababbin bidiyo da aka yi na yanda za ka yi amfani da CapCut na kwanan nan? Kawai sai ka zo nan gurin sai ka danna. Idan ka danna, ga guri da aka rubuta search filter. In ka zo gashi nan, kun gani, idan ka zo gashi nan anytime, kun gani upload date, sai ka zo ka danna a nan gurin. Idan na yau kake so, kana dannawa haka sai ka danna today, sai ka danna apply. To, zai nuna min, kun ga ya nuna min wasu bidiyo awarsa 17 da yin sa, wannan awa 19, kun gani wannan awa 23. Ba zai nuna min tsohon bidiyo wanda aka daɗe da yin sa ba. Idan kuma na sati nake so, sai shi ma sai in zo in danna a nan gurin wanda bai wuce sati ɗaya ba, sai in danna a nan, kun ga today, sai in zo gashi nan wanda aka yi wannan week ɗin da ya wuce, ga wanda aka yi wata ɗaya da ya wuce. Yanzu misali a ce this week, cikin wannan satin, sai in zo sai in danna apply. To, bidiyon da aka yi akan CapCut na sati ɗaya duk su zan dinga gani a nan, ba za su wuce sati ɗaya ba. Kun gani 5 days, 2 days, kwana 7, kwana 7, kwana 7. To, haka ake neman bidiyo sababbi a cikin YouTube. Idan baka iya amfani da filter ba, to wannan shine yadda ake amfani da ita. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing, sannan ku follow shafi na inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye. Na gode.